Da sun riga sun samu kayan uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatanar ba ta kare ba.
Da wasu su. A yau ne 'yan tawayen da suka ɗauki makamai tun shekara ta 2020 a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar suka gudanar da wani taro na manema labarai, wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa, wannan kuma domin bayyana wa 'yan ƙasa da ma al'ummar duniya baki ɗaya cewa sun tuba domin ajiye makamansu don ba da haɗin kansu domin samar da zaman lahiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Wayannan 'yan tawayen dai sun bayyana cewa daga yanzu sun yi saduda, kuma su a shirye suke domin ganin cewa sun ba da dukkanin hanyoyin da ya dace domin ganin cewa an samu zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Abdulkadir Muhammadu Sangare, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da wannan taro na manema labarai.
Yau sai muke ma Allah godiya, gashi mun dawo cikin gida, cikin ƙasa. Bisa kan alƙawalinka da muka ɗauka na cewa ganin dirar da muka gani ƙasa wannan ta ware ta iya bisa hanya ta gaskiya, babu abun da zai samu zamana mu ci gaba da zama da wannan wurin. Saboda babu wanda daga cikin kuma nan ko ni ko a nan gaba za ni watan ni a matsayina na abin da na gani in bari gobe wani ya kama hanyar da zai ta wannan wajen. Duk ina da hanyar da zani in ga na hana wannan abin ya faru cikin ƙasar nan, wallahi sai inda gari na gare. Saboda ni abin da na gani ba zan iya fatan ba ya samu wani daga cikin ɗan Nijar ba, ma ɗan Nijar ba, ko wanda yake ba ɗan Nijar ba ne. Kuma dama mun ɗauki makamai ba dan saboda wani ba, sai dan ƙasa gaba ɗaya. Saboda mine ne? In dai za a yi yaƙi da ci rashawa, za a yi adalci cikin ƙasa, to babu abin da zai samu ci gaba da wani. Kowa yau shine yake nema, kuma yau ƙasar ga babu abin da bata ba mu ba. Kenan in kuka yi lissafi, dukkan mu duka uwa ɗaya uba ɗaya ce, kuma babu abin da ya zama lafiya. Mutane suna mance da wani abu, suna yawan tambaya menene, wani kiran alƙawalka ne aka ɗauka da gwamnati ko waye. Radda ɗa ya saba ma uwan shi, in yayi niyyar dawowa gida, ba sai ya ɗora mai shari'a ya cewa sai ka bani kaza ko sai ka mun haka. Duka muna babu wanda baya da aikin kanshi. Ba dole ba ne sai mun zo an ba mu wani abu ko za mu yi aiki. A dukkan munan kowa yana da sana'ar shi, kuma yana da aikin shi, kuma kowa yana iya hudda kanshi. Kamar ku 'yan jarida, yana da kyau da duk lokacin da kuka samu dama bisa kan aikinku kuna iya waye ma al'umma da kai. Kuma surtu yanzu wannan lokaci da muke ci, zamani ne na yanar gizo. Duk wannan abubuwan su suka kai mu suka baro mu. Kuma ba zan taɓa yarda ba a gobe in bari wani ya ɗauki kiran wannan hanya.
Kana nufin kayi da na sani ɗaukar makami?
Na yi da na sani, na yi da na sani. Babu yau wanda zai aikata wani abu wanda yake na ɗaukar makami ne ya ce bai yi ba da na sani. Kowane ne shi za yi da na sani. Amma kuma babban abu shine, alhamdulillah da Allah ya maido mu cikin gida lafiya, kuma mun dawo ba tare da mun ɗora wasu ƙa'idodi ba ko wasu kuma wasu sharuɗa na cewa sai an muna haka ko an muna kaza. Dama abin da ya samu muka ɗauke su shine kuma mun gani ƙasar ta ware ta yi daidai, ko da wasu ba su cika ba an ware ta yi. Kenan ka gani duk wani abu da ka gani an yi shi ba wai magana ba ce ta mutum guda ko kuma mutum biyar wanda aka zauna aka yi shari'a, magana ce ta amincewa kowa. Akwai wani abu guda yau cikin ƙasa, idan ka cika cikakken ɗan ƙasa, kana amsa suna, kai ikirarin cewa ɗan ƙasa ne kai, wallahi idan ka yi kuskure ko kuma ka yi wani abu wanda ba daidai ba, ana neman sasanci. Abu mai muhimmanci, babu wanda ya yi kai da kanka ka dawo ba tare da ka nemi ka dangalo da wani ba don ya kawo ake ja sharuɗa ko kuma a ce a yi haka a yi haka. A'a, mun gani dai ne ƙasar ga tamu ce kuma iyanta ne. Don mun tashi shirya da gidanmu ya kai sai mun sa wani ya shiga tsakani. Sun nema su shiga, muka ce bin mu buƙata, mu 'yan ƙasa ne kamar kowa, kuma mun gode. Kuma in ka lura kai da kanka, masu mulkin wannan ayo babu sun yi ƙasashe da yawa sun je sun kawo kirin wannan yarjejeniya na gyara tsakanin ƙasa da wasu 'yan tawaye. Amma mu sai muka gani wannan abun mu za mu yi shi harka ce ta 'yan ƙasa kuma da 'yan ƙasa. Mu 'yan ƙasa ne, su 'yan ƙasa ne. Babu wani abu in ka ji an ce sai wata ƙasa ta shiga, to akwai sharuɗa ana neman a ce sai an muna haka ko na bin mu buƙata. Babban abin da muke buƙata, ƙasar mu ta kwana lafiya, ta tashi lafiya, zaman lafiya. Allah Ubangiji ba mu zaman lafiya, shine kawai abin da muke fata.
To Allah Ubangiji ya sa ya dore, kuma Allah ya kama wannan kasa ta mu ta Nijar kwanciyar hankali. Kamar yadda masu iya magana kan cewa waye adan tahiya, hakan yasa za mu yi waye dangane da rahoton mu na jiya, wato ranar 13 ga watan Mayu, ranar da aka warewa mata na wannan kasa ta mu ta Nijar a hukumance. A ranar jiya a zauren Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai ne shugaban gwamnati Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou ya jagoranci kaddamar da waɗannan bukukuwan da aka warewa wannan rana ta wato mata na wannan kasa ta mu ta Nijar. Zulaha Gambo na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ƙoƙarin mata a cikin sha'anin ci gaban ƙasa shine taken da aka riƙe a bana a shagulgulan sallar matan Nijar. Bikin ya gudana a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou tare da halartar uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Hadiza Bazoum da kuma uwar gidan babban wakilin shugaban ƙasa Madam Foumakoye Gado Aishatu. An saurari jawabai da dama akan daraja da mahimmancin ɗiya mata a cikin ayyukan ci gaban ƙasa. A cikin jawabin ministan kula da ci gaban ɗiya mata, Madan Alahura Aminata Zurkalleni, wadda ta yaba da ƙoƙarin abokan hulɗar Nijar da ke dafa ma gwamnati a cikin tsare-tsaren ayyuka da kuma kare hakkokin ɗiya mata. Sai aka saurari jawabin buɗe taron daga Firaminista, wanda ya fara da tarihin wannan sallah, inda ya yabi ƙoƙarin ɗiya mata a fannoni daban-daban. Kuma ya kawo misalin cewa a yanzu cikin ministoci mace shidda ke akwai, cikin 'yan majalisar dokoki mace 51 ke akwai, kenan an samu ci gaba. Kamar misalin Maryamu Musa, shugaban ƙungiyar hana musguna ma ɗiya mata a cikin gida FEV, ta ƙara tabbatar mana da ƙoƙarin da ɗiya mata ke yi na ci gaba.
A taƙaice, matan Nijar kowa ya san da kan mata ne masu ƙoƙari. Suna kana su ƙoƙari da gwagwarmayar da suke yi don ƙasar ta bunƙasa. In an lissafa, akwai mata cikin ayyuka na dama. Yau akwai mata sojawa, akwai mata likitoci, akwai matan da suka yi karatu suka kai wani matsayi inda maza suka kai. Kun ga dai yau matan da aka ba témoignage da waɗanda aka yi décorer, waɗanda aka karama, don mata ne da kansu ne mata na horko waɗanda aka sani gabanin aikace-aikace wanda maza ke yi. In kun lissawa haka ne. To, sai mu ce alhamdulillahi, tunda dai yau mun kana mu horin ciki da muka ga matan ga an karrama su. Don yau macen Nijar ba aikin da ba ta yi. Kun ganta cikin gonakai, kun ga mata suna kiwo, kun ga mata tun da sa'in sun tashi su ne aikin gida har faɗuwar rana. Kenan sai mu ce mace na kana ta ƙoƙari cikin development, wannan development a turance, cikin ci gaban ƙasa. Yau mata suna bisan front, mata sojawa suna ayyukan da maza ke yi. Kenan sai mu ce alhamdulillah. Ai kuma 'yan jarida akwai maza, akwai mata cikin duka presse, télévision privée da public, mata da maza su ne ke jagorancin aiki.
Daga cikin ɗiya mata da suka yi ƙoƙarin samar da wannan ranar ta matan Nijar akwai Madam Bari Bibata, wadda tana cikin ɗaya daga cikin matan da suka yi zanga-zanga a shekara ta 1991, kuma tare da ita aka ci gaba da gwagwarmaya har aka kawo wannan lokaci. Dalili kenan da aka bata lambar yabo. A hirar da muka yi da ita, ta yi kira da ɗiya matan Nijar, hasali ma 'yan mata, da su tashi tsaye da kansu su kama juna a koda yaushe saboda a dama da su.
Babban murna ce, murna na mata duka, matan Nijar duka, tun da shugabanmu ya tunan da mata da aiki da suna yi, ya san hannu biyu su ne suna wanka juna, abunda namiji suna kawo, mata suma kuma suna kawo. Yau ya goya ma al'umma duka, mata suna cikin abubuwa da yawa. Wanga rana ranan mata ce, mai ranan Nijar duka, ranar al'umma duka, tunda kun san a gida mata ne, abu duka mata ne. In ba mu da mu ba, ba ya a yi ko. Don vraiment babban godiya da munan mu. Ina da kira, tun da sun gani abun da an yi yau. Ina so gobe Wadda suna ana kawo nan su yi abun da ya yi hiwagga. Saboda shi ne muna kira mu ‘yan ƙananan mata, muna kira ma ‘yan miji su duka su tashi saye su yi karatu don tare a gina kasanmu.
Bayan ita wannan Madam Bari Bibata, akwai wasu ɗiya matan da yawa da suka taka rawar gani a cikin sha'anin ci gaba ƙasa, su ma a yau an ba su lambobin yabo.
Har yanzu dai dangane da wato wannan rana ta 13 ga watan Mayu, a jere a jere dangane da rahotanni da muke kawo muku, musamman maka ayyukan da mata suke yi na a zo a gani a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. A bikin aikin Muzula Hagambo ta zagaya a nan babban birnin Yamai, musamman ma inda ta yi waiwaye dangane da wasu ayyuka da mata ke yi, musamman ma domin sana'ar aikin hannu don dogaro da kai. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton nata.
A cikin sha'anin ci gaban ƙasa, matan Nijar na taka rawar gani don ba a bar su baya ba. A kowane fanni za ka gan su tsaye suna neman na kansu. Misali mai ƙayatarwa na wannan gidan kwalliya da kuke gani, wata matashiya ce mai sunan Taibat Ibrahim ta buɗa shi bayan ta kammala karatunta, kamar yadda ta bayyana mana.
Na yi lakwal da na yi brevet, sai na yi karatu a ENA, na yi fiscalité, shine haraka impôt. Da na ida, bayan shi ne na fara wanga aiki. Ko da kewa muna zaune ba mu samu aiki ba, nake to mu yi a nan ga kafin lokacin da Allah zai kadara cewa za mu yi aikin gwamnati, sai in zo in yi kwalliyata tunda ina son shi a raina. Ina da arme, 'ya'yata biyu.
A yanzu haka Taibata, kamar yadda kuka ji, uwar iyali ce, tana da aure da ɗiya biyu, kuma wannan aiki bai hana mata kula da gida, sannan kuma har yau tana da gurin ƙara taka wata rawar gani don ci gaban ƙasa.
Kuma alhamdulillah ina daidai gwargwado ƙoƙari na. Kafin mu fito mu zo nan mu yi aiki, muna aikin gida, muna girkin mu, muna komi da komi kafin mu hito. In mun zo kuma za mu yi aikin daidai gwargwado, lokacin za mu yi respectan shi mu koma gida. Tun da kewa shi maquillage kin shi na fi ba da ƙarfi cikin aikin. Weekend dai ne, samedi, dimanche muke samun yawan kwalliya, tun da samedi, dimanche ne ake yawan armi. Mai gidan gaskiya ya ba da gudunmuwa, tunda shi ne ma ya kama min na koyi aikin har ya buɗe mini shagon nan. Da kewa wata rana za mu dake za mu samu aiki, kuma wanga aikin ma sai ya girma. Tunda idan ya girma, ci gaban kasa ta ke, ci gaban 'yan uwana ne, ci gaban kun mutane ne. Tunda a yau ina da aikin yi na gwamnati, ina iya koya ma wata da zata iya zama ita ma tana aikin, za ta biya bukatunta.
A yayin da muke haɗa wannan rahoto, mun samu wata ta zo yin kwalliya, ta kuma yabi yadda Taibatu ta ƙware ga wannan aiki.
Ina so aikin ta dai ne tunda ta san yadda tana mini aikin huskata, abin da ke min kyau wurin sa kaya, yanda yana daidai da huskata yana kyau, shi yasa ni na zaɓi wurinta.
A fannin ɗinke-ɗinke yau a Nijar mata da yawa ne suka samu horo, kamar misali Madan Hamidu Salamatu Amadu, tela ce mai horar da yara 'yan mata.
Ina nan ga forman su ne don kowa ya samu bukatansu da ya yi. Don yara sai dai hankuri, sai dai mutum ya ja hankalinsu kadan-kadan. Wataran hankalinsu sama suke me in mutum ya same su da kadan-kadan sai yaran ya zo daidai da mutum, tunda uwayensu ma ba su ji musu. Me ni da kaina da suna wajena, in na musu magana da kadan-kadan sai mu zamna babu ba matsala. Sauran sun yi école, sauran ko ba su yi école ba. Su duka sun koyo, sauran sun yi arme, suna dakinsu, suna aiki cikin dakinsu. Sun yi amfani wanga da aikin da na koya musu. Don da wannan ma suna zawa har wajena suka ce mini su sun gode, sun ci amfarman aikin ga da na koya musu.
Duk da wannan ƙoƙari da Salamatu take yi, kawo yanzu ba wani tallafi da ta taɓa samu daga wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu domin ƙara mata ƙarfi.
Kun ga dai wanga shagon ga ya muna kadan.
Muna so wajen da yayi babba da nan ga. Yara da yawa suna so in koya musu, ban da karhi tun da wajen yayi kadan gare ni. In mu samu wajen da yayi babba da nan ga muna so. Kuma muna so taimaka don yara su samu albarkan wanga aiki.
Lokaci ya kai da sauran matan Nijar za su yi la'akari da cewa rayuwar duniya ta yanzu sai in ka tashi da kanka. Kenan mata, mu nemi sana'ar yi domin kawo taimakonmu a cikin ci gaban rayuwar iyalinmu da ma ƙasarmu baki ɗaya.
Kamar sauran ma'aikata na wannan ƙasa ta mutu Nijar, daga nasu waje mata da ke aiki musamman ma a ma'aikatar karɓar lanho da haraji, wato DGI reshen jihar Maradi, su ma a ranar jiya 13 ga watan Mayu sun gudanar da bukukuwa domin murnar zagayowar wannan rana ta 13 ga watan Mayu. Abokan aikin mu na jihar Maradi, musamman ma Hajiya na Zainabu Labo, na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin harabar ma'aikatar ta karɓar jangali ta nan Maraɗi, musamman a cibiyar ma'aikatar, shine ya kasance wurin da matan suka shirya domin gabatar da wa'annan shagulgulla na matan da suka hito daga sassa daban-daban a cikin ma'aikatun amsar jangali. Wannan shekara ta bana ta 2023 zagaye na 32, shagulgullan sallah sun soma ne da ba da tallafi a likitar uwa da ɗanta ga mata da ke kwance a cikin halin jiya a wannan likitar, don su tuna da cewa ba a manta da su ba, ta hanyar kawo musu tallafi na sabuna na ruwa da kuma na wanki da omo. Da tunawa a wani fanni da gidan gobe na tallafawa da zawati na sutura ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, da ruwan Zamzam da kuma irin ababen da ake buƙata a wannan fanni don suturta wanda suka riga mu a gidan gaskiya. Kuɗin sun kama fiye da jika 300. A lokacin miƙa wannan tallafi ga wakilin babban asibitin ta wannan uwa da ɗanta, Madam Ashiru Rahmatu ta yi ƙarin bayani kamar haka.
Don mu shaida sallan mata ga matan da ba su da lahiya da waɗanda aka yi mahoshi, mun ka kawo musu taimako su san ana sallan mata. Shine mun ka kawo taimakon mu mu miƙa muku. Muna godiya kuma muna so abu ya zamanto tabbatacce a gare mu lokaci zuwa lokaci, ko ba sallah ba da sallar mata mata, in lokaci ya yi Allah ya ba mu ikon maimaitawa.
Daga nashi ɓangare, wakilin babban dirakata da bai samu kasancewa a wurin karɓar wannan tallafi ba, shi ma ya godiya kamar haka.
Muna muku matakar godiya, ƙungiyar matan Directeur General des Impôts, suka kawo wannan gudunmawa ga 'yan uwansu mata. Ba su ji ga radio ba kuka tele ana sallar mata, haka shi za su ganin su tabbata da ana sallar mata, sun san an san da su. Kenan insha Allahu wannan abu zai zo gare su, ko muna kira gare ku da wasu ma su kawo goyon baya irin wannan ne, a san mata su san lalle yan uwansu na sallah, ba a gani ga tele ba ko ga radio ana tafiya ce mata sun sa suna sallah, su wasu na kwance ba su lahiya. Wannan shine mata su san yan uwansu mata suna sallah mata ce.
Bayan kammala wa'annan shagulgullan, tawagar ta wa'annan mata sun zagaya a wurare daban-daban inda matan suke kwance a cikin halin jiya don musu ya jiki, tare da miƙa musu gaiso su ta jinjina domin su tabbatar da cewa ba a manta da su ba, tare da rarraba musu sabini da omo, tare da jajanta halin da suka tsinci kansu a ciki. Shagulgullan sallah sun kammala da zaman sada zumunci tsakanin juna, tare da fatan Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi ya gwada mana tabaɗin baɗaɗa idan ya yarda.
Idan mun je a jihar Diffa, inda abokin aikinmu Abdulrahman Bukari kan wannan rana ta 13 ga watan Mayu, ranar da aka warewa mata na wannan kasa ta ta Nijar. Abokin aikinmu ya hira da ɗaya daga cikin matan da ke aikin fawa, musamman ma aikin da ake ganin wato maza ne ke yin sa. Ta bayyana wa abokin aikinmu kan yadda take gudanar da irin wannan aikin tare da sayar da nama. Ga ƙarin bayani ta bakinta.
Sunana Mari Haruna Lula, wadda aka haifa a Diffa a Karce Festival. An aike ni Diffa, na yi lakwal, amma ban yi dogon lakwal ba, baki na college cesium. Sana'a na sana'an nama ne. Da farin da dabbobi ƙanana na fara. Ina sai ina kaiwa Najeriya. Daga baya ma'aihina ɗan banda ne, yana sana'an shanu. Shi banda yake yi yana kaiwa Najeriya.
To, daga baya ni ma sai na shiga harkar shanu da raƙuma. Bayan ma'aifina ya rasu, sai na kama aikin gadan-gadan da gaskiya. Na gode ma Allah akan wannan sana'an da mahaifina ya koya mini. Na ji kuma daɗin wannan sana'an, kuma ina jin daɗinta saboda na taimaka ma jama'a da yawa, matasa, ɗiya maza da ɗiya mata akan wannan sana'a. Na taimaka ma kaina, na taimaka ma bayana. Don haka kenan sai in ce alhamdulillah rabbil alamin akan wannan sana'a. Jin daɗi na a wannan sana'a da nake yi ta nama, saboda duk yanda ake rufa asiri a sana'a, wannan sana'a ta rufa mini asiri fiye da tunanina, fiye da sanina. Don haka daɗin wannan sana'a bana misalta ta, sai dai in ce alhamdulillah. Wannan sana'ar tawa da farin banda ta ƙumsa, ina zuwa Nigeria. Daga Nigeria da arewa na fara. Arewa kamar an ce arewa Borno, Yobe, Kano. Daga baya tahiya tana nan, tana nan har na san kudu, ƙasan Gwarawa. To a can na sake karatun ta nutsu akan wannan sana'ar nama, na ga tana da alfanu a cikin ƙasa da shi kanshi wanda mutum da zai riƙe wannan sana'ar da daraja. Saboda na ga wannan sana'an ba ƙaramin asiri take rufa ba, tana rufa ma kuma mutane da yawa asiri. To shi yasa da na dawo ƙasata sai na riƙe wannan sana'a tawa da mahimmanci, wanda bani da sana'an da ta huce ta, kuma yanzu babu sana'an da nake shawa wadda ta huce ta. Wannan sana'a ta kawo mini buɗi kala-kala na alheri, wanda na gaya maka ban iya misaltawa. Na koya ma jama'a aiki, buɗi ne. Na yara da yawa sun samu jari a ƙarƙashina, buɗi ne. Ni da kaina na hi ƙarhin abin da zan amfanar da kaina, har in amfanar da wani na, buɗi ne. Ga sabo da mu'amala da jama'a da aka yi akan wannan sana'an, wanda ba sai ni na faɗi ba, jama'a za su faɗi akan wannan sana'ar tawa. Shi sana'a wannan ba sai ka yi karatu ba, ka jiri gwamnati ya tallafa maka. A'a, kai da kanka kana iya tallafa ma kanka. Surtu in ka tsaya ka kula horon da aka baka a cikin gidanku, har ka tashi da wannan tarbiyyan. To in dai ka riƙe wannan tarbiyyan, ba ƙaramin taimako za ka samu na alheri a tattare da kai, har da wasu jama'a su ci riba a kanka, su yi alfahari a kanka. To haka nake ma ɗiya mata saƙo, su tashi a dukkan sana'an da suka sa gaba, su tashi su yi shi domin Allah. Dan ni na san mata, duk macen da ta tashi ta ce za ta yi abu, to za ta yi. To don haka su tashi su ƙoƙarta, su ƙoƙarta. Mutum gayya kasa, ko yankan harce kake, sana'a ne. Ka ba shi muhimmanci, in ka ba shi muhimmanci zai baka muhimmanci. To haka nake fata a wurin ɗiya mata. Ina so a samu mata da yawa wanda suke irin sana'ata fiye da na yanzu. Dan da a Difa masu sana'ar nama bai huci ba mu biyu ni kaɗai. To yanzu alhamdulillah, babu babu ku kuna gani a cikin gari, wasu mata suna sai da malku, wasu mata suna sai da soye, wasu mata suna sai da ƙashi, wasu mata ana yanka musu hanji a tururuwa suna ɗorawa suna talla. Ba ƙaramin alfano ba ne. Ka gani aka ci gaba da irin wannan, wata rana saniya za a koma. Tunda ni ma na ce ma da akuya na fara. To shi yasa ina son mata su yi ƙoƙari su daure, su rihe idonsu. Sana'a ne, ba haramun ba ne. Kowace irin sana'a in dai bata saɓa ma doka ba, to ba haramun ba ne a wurin ɗiya mace. Sarkina ya san darajata, na san alfanun shi, ya san alfanuna. Na san darajan shi, ya san kuzarina. A kullum kuma sarkina fiye da abin da mutane suke tunani, kullum sarkina yana bani kuzari a game da wannan aikin nawa da nake yi. Mari ki ci gaba, Mari ki ci gaba, ki ƙoƙari, birge ni kike. A kullum yana bani courage, kuma ina jin daɗin haka.
Idan mun she a jihar Damagaram, inda abokan aikin mu suka yi hira da ɗaya daga cikin matan da ke aikin laka, musamman ma kan yadda take ƙoƙarin ganin cewa ta gudanar da sana'ar aikin hannu domin dogaro da kai. Wannan baiwar Allah tana aikin laka ne, musamman ma na kera wato tukunyar laka na sanya turare ko kuma wato kayayyakin nan da ake sanya kayan fulawa ko kuma de fleur. Abokan aikin mu sun yi hira da ta kai yadda ta gudanar da irin wannan aikin da ma kalubalen da take fuskanta. Ga ƙarin bayani ta bakinta.
Hajja Uwaye zuwa Ramanzo a Murya Sabon Gari. Ce farjidankin 'yan laka na Murya kaf da ƙauyenta. Wannan sana'a shiga ta kakata ma da ta tashi da gina na aka ganta tana yin gina kayan laka. A lokacin da suna yin sahani, asalin shiga ta wannan sana'a ina shekara 11 na fara aikin lakal wani. Ni da na fara ma ban yi ba tukunya, ban yi tulu, amma kaskon turaren wuta da shandire da gumban laƙanƙana da ɗakunan yara nake yi. Mun ka kasuwa sai a sare, muna yin wannan, muna yin halakan mu almi. Na kamun almi ma ko na yi wata 3 ko 4 halo na komo nake gina, yin je gidan mu wuni in yi gina na, in yi aikin lakal. Halo da maricen koma gida na in yi tuwo. Je muna zuwa muna yi kullum, yau da gobe, yau da gobe muna yi shekara da shekaru dai wannan aikin shine muke yi har ya zama na zamani. Yanzu da ya zama na zamani muke foli fularkin wannan da kasaken turaren wuta kankana da manya, kowanne babu abin da ba sarrafawa ne kayan laka ne, ko daga ina aka min shi na yi shi. Haka muke yi, kuma muna koyawa ɗan uwa da aman arziki duka wanda suka zo suna sai mu koya musu yau da gobe suna gani sai su riƙa yi suna kama muna sai mu wannan mu ma sai da ku ku sara ku kwa sai da sai mu riƙa saran nasu don su ji daɗin yi, don gobe su ji daɗin yi muke siyewa nasu mu gama da namu mu saida. Tunda mu muna da yan sara, an san mu ko ina an san mu, ana sarar kaya a gurin mu. Saboda wannan bin babarin su su sha wuya ba su saida ba. Daga sun yi sun kare su kama mu siya, sai mu sai muka mu saida. Duk wanda bisa kama ba mu siya su kai kasuwa su saida kayan su. Ana na har muka yi ƙungiya. Muka yi ƙungiya na zama ni ce farjidan ta yan laka. Ana yi wannan aiki shine muke ci muke sha kullum. Babu wani abin da na ban wata sana'a an ba gina wannan halwal haka. Wallahi wannan sana'a na ci moriyarta, ba abin da ban yi ba. Na yi arziki a cikinta. Me arziki? Na wa yara na armi, ina da kare, yara na sun siyi injina, su ma suna aikin. Babu wanda ba mu sa ba aikin wannan. Ɗiyan maza da mata yi suke, ba hai mata ba, maza da mata duka yi suke. Mun za ka ɗiyan mu bisa zuwa Najeriya neman kuɗi. Wannan neman kuɗi namu ya ishe mu, da shi muke komi. Sai aka ɗauke, aka zo aka mun takarda, aka ɗauke na aka ni Lome a jirgi. Bayan wannan kuma suna gayyatar musafan, muna zuwa. In muka je a gamu da yan ƙasashen, kowace ƙasa ta zo ta yi gamu a yi ciniki, kowa sai da kayan shi. Sauran magabata wallahi muna godiya, muna godiya da meri, muna godiya da gidan prefe, muna godiya da gidan sarki, da hannu da shuni muna godiya dukansu. Gwamnati muna musu godiya wallahi. Eh, wannan sauran ba su aiki wannan su ma za su yi abin da muke yi da suka gani shine muke so su koya su riƙa yi, tunda mu ƙarfin mu ya ƙare. Su ne za su riƙa yi yanzu, su za mu bar wa komi da komi. Duka Nijar bakin wanda yake wannan ƙauye da birni, mata su tashi. Wannan sallar mu ce ta mata da ɗiyanmu da jikokinmu. Kowa ya tashi a yi, ina muku barka da sallah.
To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kwami kuma ya so yarda za mu sake dawowa ɗauke da su bi labarai full. Amma a hali yanzu a madadin Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara wannan shirin, musamman ma ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu da Bagi, nake fata Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger.